Yahe mai duniya da lahira. Abin da duk na yi ga lokacin can, yanzu na yahe shi. Ya zo ya neman gafara. Ya kashe.
Yana yawo a kwanakin baya inda kika yi lafuzza ga ɗanki.
Eh to, saboda sannan ya min laihi ne, kuma ban san sadda sun kai min shi ba. Na je a sulhunta ne sai suka yi min wannan aiki. To ni ko gaskiya ba dan na so haka nan ba. To yanzu na yahe mai duniya da lahira. Insha Allahu na yahe mai duniya da lahira.
To gashi kin zo wurin majalisar malamai inda suka gaito.
Na zo wajen majalisar malamai ko? Insha Allahu an warware komi da komi. Na yahe mai duniya da lahira. Abin da ya kabiɗa Allah ya bashi shi. Allah ka shirya mai ‘ya'ya ne. Allah ka shirya su gaba ɗaya. Insha Allahu na yahe mai. Na yahe mai.
الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, ‘yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Falillahi alhamdu wal minna, bisa ga wannan zama da mun kai a kwamitin sulhi na majalisar malamai ta Najeriya reshen jihar Zamfara, wanda yake kowa ya jiya kuma an gani a lokacin da muna ƙasa mai tsarki, an ga wani al'amari wanda ya faru wanda bai ma kowa daɗi ba. To kasancewar cikin ayyukan ita wannan majalisa ɗinke irin wannan ɓaraka da sulhuntawa da menene, shi yasa da dawowanmu daga ƙasa mai tsarki aka yi sauri an kira 'yan kwamiti da wasu malamai, sannan an kira waɗanda ita wannan baiwar Allah wadda ta gabatar da wannan koke game da sha'anin ɗanta. To an kirawo ta, an kirawo shi ɗan daga inda yake ya zo, an zauna, alhamdulillahi an fahimci juna. Za a ji cikon bayani ga shi shugaban kwamitin sulhi na ita wannan majalisa. Amma dai kamar yadda aka gani yanzu duk muna tare da sauran 'yan uwa. Allah ya mana muwafaka, Allah ya kawo ƙarshen wannan matsala, Allah kuma ya tsare ya sulhunta dukkan wasu iyaye da 'ya'yansu, ya kuma ƙara ma iyaye hankuri, ya kuma ƙara ma 'ya'ya biyayya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda shugaban majalisar malamai ta Najeriya reshen jihar Zamfara, Malam Ahmad bin Umar Kanoma, ya ambata, wannan matsala ta mahaifiya wadda ta samu matsala da ɗanta wadda aka yayata ma duniya. Mun zauna a majalisa an kai ƙarshen wannan al'amari. Shi dai ɗan ya nemi gafara daga mahaifiyar shi ga dukkan abin da wato laifukan da take ganin ya yi mata. Ita kuma ta yafe mashi, ta faɗi cewa ta yafe mashi duniya da lahira. Kuma insha Allahu tsakaninsu za a ɗauki matakin gyarawa. Ko da ma dai wannan matsala gaskiya shaiɗan ne kawai ya shiga a cikinta. Kowa dai ya san ba yadda za a yi a ce mahaifiya ba ta son ɗanta, ba kuma yadda za a ce ɗa bai son mahaifiyar shi. Amma ita matsala ko yaushe tana iya shiga. In kuma ta shiga, abin da ya kamata shine a ɗauki matakan gyara ta, wanda yanzu shine abin da majalisar malamai ta yi. To ina ganin cewa kafin mu saurari Hajiya ta yi bayani, ina so na farko in yi nasiha ga masu aikin yaɗa labarai, musamman abin da ya shafi 'yan social media. Wani lokaci matakan da suke ɗauka ba na sulhu ba ne, ba na kawo gyara ba ne. Yanzu irin wannan abu da aka zo aka ɗauka, matsala tsakanin mahaifiya da ɗanta, wanda kawai zaunawa za a yi a gyara shi, amma aka zo aka ɗauke shi aka yaɗa ma duniya. To kuma ita aka tunzura ta ta faɗi wasu kalmomi don ɗai a yi aikin jarida. To wannan gaskiya abu ne wanda bai dace ba. Ya kamata mu daina amfani da irin waɗannan usulubai wurin wato harkar jarida. Mu gane cewa ba ko menene ya kamata a ce ana yaɗawa ba ga jama'a. Wani abu sulhun shi ake ƙoƙari a yi. To ya kamata 'yan jarida su faɗaka, su fahimci wannan. Sannan kuma akwai ƙungiyoyi daban-daban waɗanda suka azama kansu na aikin Ƙoƙarin shishshigi cikin al'amuran al'umma su ce wai za su yi shari'a. Kamar wasu da sunan human rights ko kuma da sunan wasu ƙungiyoyi daban-daban, sai su ce su azama kansu aikin yin shari'a da hukunci tsakanin mutane. Babu inda aka ce ba wata doka wadda ta ba da dama ga wani mutum da sunan human rights ko da sunan wani abu daban wanda yake ba sananne ga doka ba ya zauna ya ce wai zai yi wani abin da ya wuce sulhu tsakanin shi da mutane. Sulhu kowa na iya yi, ko Hizba sulhu take yi, alƙali shi yake hukunci. To ka ga misali yanzu irin waɗannan matakai, wata ƙungiya ta zo ta ce a kira wani ɗan jarida a sa a yi wasu jawabai a yaɗa ma duniya. To ba bai tsaya ga waɗannan da aka yi musu yanzu aka ɓata musu suna ba, hatta jihar mu gaba ɗaya, jihar Zamfara, an ɓata mata suna a cikin irin wannan, saboda duk sadda irin waɗannan maganganu suke ta fita, sai mutane su ta jin cewa wai ita dai jihar Zamfara kullum in an yi kaza ya wuce kuma sai kaza, sai kuma kaza, sai kaza. Yanzu duk wannan abin da aka faɗi, ina abai faruwa? Kowane gari ka ji akwai irin waɗannan matsaloli, amma Zamfara kawai ake shi. Zamfara an samu masu tsafi, Zamfara an samu masu jefa Ƙur'ani a kashi, Zamfara an sami inda uwa take rikici da ɗanta. To duk Zamfara kawai ake yin wannan. Kaga ba wani abu ya ja mana wannan ba 'yan banda wasu da suka ɗauki matakin cewa dole wato su suna neman kowane irin labari sai su yaɗa shi. To gaskiya wato ya kamata mu ji tsoron Allah a daina irin waɗannan abubuwa. Kuma muna godiya ga Hajiya da ta saurare mu da kuma ya wato yarda da shawarar malamai ta yafe ma ɗanta. Muna kuma godiya ga shi ɗan da ya zama ya taso tun daga inda yake, tun da ba nan Zamfara yake zaune ba, ya zo ya ba mahaifiyar shi haƙuri saboda girmamawa ga kiran da malamai suka yi mashi. Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da daidaita dukkan iyaye da 'ya'yansu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.